Tun ranar Juma'a da sahe har jiya Lahadi babu ko saƙo ko rubutu na jajantawa al'umma da gwamnatin jihar Sokoto ko Najeriya ta hissuwa game da al'amarin da ya faru Ungushi.
Ka ce sun saba shiga kamar ƙauyukan Kebbe, wannan ne karon farko da suka shigo cikin gari?
Wannan shine karo na farko da sun ka zo cikin gari a matsayin sun kawo farmaki. Sai dai an yi ɗaukan mutane a shigo cikin gari, irin kidnapping na mutum, ƙara halbe-halbe ta ko'ina ko'ina, kowace kalar bindiga kana jin ƙararta babu ƙaƙƙabtawa. To Allah ya sa akwai sojoji da suke aikin samar da tsaro a nan Kebbe, sun ka tunkari barayin suna halbe-halbe da su. To da suka zo Ungushin nan sun ka yi aika-aika wadda ta wuce a misali, saboda sun kashe mutum akalla 32 kawo yanzu waɗanda an ka tabbatar an yi mazana'iza, kuma har yanzu ana kan neman mutane. Sunana Ashir Muhammad Sani Kebbe, ni haihahen garin Kebbe Local Government ne ta jihar Sokoto, Najeriya.
Ƙarshen makon da ya gabata, ranar Juma'a kenan, wasu bayanai sun ce an samu har-hare na 'yan bindiga a nan garin ku na Kebbe. Kamar yi mana ƙarin haske, menene ya faru?
A ranar Juma'a 14 ga watan 7 shekara ta 2026, da misalin ƙarfe 10 na sahe, mutane sun hito, wasu sun hito wurin breakfast, karin kumallo, wasu kuma sun hita zuwa daji. Musamman ranar Juma'a ce, kowa na uzurin sauri ya yi uzurin da zai yi kamin lokacin Juma'a ya yi. Sai ga mutanen da sun kaje daji suna dawowa da gudu, suna cewa ga barayi nan tahe, mashin ya hi 500, kuma kowa da goyon mutum biyu, a sun taso ma Kebbe. To abin sai an kaga a almara ai bai koyuwa su zo Kebbe, duk da dai ba bakon abu ba ne shigowa su dazuzzukan Kebbe da ƙauyukan Kebbe, tunda ko satin da ya gabata sun zo garin Girkau suka yi satar shanu, sun ka kashe ɗan community guard da wani farar hula guda. To ana haka kawai sai ga ƙara halbe-halbe ta ko'ina ko'ina, kowace kalar bindiga kana jin ƙararta babu ƙaƙƙabtawa. To Allah ya sa akwai sojoji da suke aikin samar da tsaro a nan Kebbe, sun ka tunkari barayin suna halbe-halbe da su. To ba su sani ba ashe barayin wasu sun hito ta gehen police station da yake suna wuri guda, police station, civil defense da base na sojoji. Wasu kuma suka hito ma sojojin ta baya, sai ya zan kamar sun zagaye duka jami'an tsaron. Sojojin Kebbe sun yi ƙoƙari matuƙa, suka yi ta ƙoƙarin kariya da hana musu shiga cikin garin Kebbe. Amma abin da nake gaya ma, barayin nan sun yi ƙarfin mutum 500, kowane kuma da mugun makami. Haka suka yi, sojojin suka ga abin ya yi ƙarfinsu, dole suka yi ƙoƙarin tsira da ransu, sun ka ɗora yawa cikin gari. Barayin nan haka suka zo suka shige duka wannan mazaunin sojoji da police station da ta civil defense, sun ka shiga duk sun ka yi bace-bace da kayayyakinsu da har gidajensu, kwatas ɗinsu da suke na kenan bayan camp ɗinsu. Haka sun ka shiga sun ka biyo cikin gari kuma suna biyar sojojin nan. Ina baka tabbaci, abin da nake da tabbaci, soja huɗu an haka shi. A bayan haka sai an ka ji labarin ga su can wani ƙauye da yake nan kusa ga Kebbe, Umbutu. Ana magana Umbutu, an ka ce ga su can Barga. Barga Tambuwal Local Government, amma tana iyaka da garin Umbutu. Sai ga su Kaya, da Kaya sai ga su kuma an ka ce ga su nan Ungushi. To da suka zo Ungushin nan sun ka yi aika-aika wadda ta wuce a misali, saboda sun kashe mutum akalla 32 kawo yanzu waɗanda an ka tabbatar an yi mazana'iza, kuma har yanzu ana kan neman mutane. Sun sace dukiyoyi na shanu, sun hasa shaguna a nan cikin garin Kebbe ma, sun hasa shagunan masu cajin waya, sun saci wayoyin mutane ta waya 100, sun ka halbi motar sojoji, sun ka halbi tayoyinta, sun ka faffasa glass glass ɗinta. Haka sun ka je garin Umbutu sun ka saci sata shagunan mutane duk garin da sun ka je dai. Ga abin da nake ji, an ce garin Ƙaya ma sun kashe mutum uku. Suka zo Ungushin nan sun ka kashe mutum 32 wa'inda an ka tabbatas an yi mazana'iza yanzu.
Na'am, ka ce sun saba shiga kamar ƙauyukan Kebbe, wannan ne karon farko da suka shigo cikin gari?
Wannan shine karo na farko da sun ka zo cikin gari a matsayin sun kawo farmaki. Sai dai an yi ɗaukan mutane a shigo cikin gari, irin kidnapping na mutum, a ɗauka cikin asiri a hita, sai an sun hita a gane an ɗauke wani.
Zuwa yanzu wani hali al'ummar garin suke ciki bayan wannan harin da aka kai ranar Juma'a?
To wallahi ina gaya ma Malam Ukasha, jama'a Kebbe Local Government gaba ɗaya zan ce maka har da makwabtanmu.
Babu wanda zai ce maka yana cikin kwanciyar hankali ko yana bisa hayyacin kanshi. Don yanzu dai abin da nake gaya maka, yanzu ga a hitowa ta da gidanmu na cikin gari, inda na je ni ga ƙaunar mamata da take aure Ungushi, da ita da sauran 'yan uwa zamanta mutanen garinsu da sun kayo gudun hijira. Zan ce maka garin Ungushi Gwandi ya zama kango, babu mutane, sun wace mutane, sun ƙone motocin mutane, sun sace raƙumma da shanu da awakai da duk wani abu da ka sani, sun ƙona gidaje da rahenu, kuma sun yi kisan gilla ga bayan Allah da basu ji ba basu gani ba.
Kamar 'yan gudun hijira da kace sun baro garuruwan su irin su Ungushi da sauransu, yanzu a ina suka samu suka laɓe?
Yanzu halin da ake ciki, dukkaninsu suna nan wanda suke da 'yan uwa dai zan ce dai suna cikin garin Kebbe gaba ɗayansu, suna neman mafaka ba tare da har yanzu an ba su wani wuri takamaimai wanda gashi gwamnati ta ba su a matsayin wurin da za a cewa a mafaka su ba. Suna da 'yan uwa nan cikin gari, za ka isko ga gida akwai, kamar yanzu gidan da na je inda nake baka labarin ƙaunar mamata, ba su rasa su har 40 zuwa 50 cikin gidan. To haka ne kowane gida za ka isko mutane cikin gidajen.
Jami'an tsaron da suka yi ƙoƙarin korar 'yan bindigar, kamar sun samu ɗauki a lokacin da 'yan bindigar suke kawo musu hari?
Lokacin da suke wannan aibin babu wani ɗauki da an kawo musu lokacin da ake tsakanin fafatawa. Kuma akwai raɗe-raɗin, ban tabbatas ba, sun ba da report cewa an sun samu labarin tahowa barayin, har sun nemi a ƙaro musu jami'an tsaro. To ba a dai kawo ba har abin ya zo ya faru. Amma bayan sun bar garin Kebbe suna Ungushi, motocin sojoji sun zo, kuma jirgin sama ya zo ya yi ta yawo kwana 2. Amma dai ni yanzu da nake magana gar kai ban ji cewa ga wuri guda wanda ya kashe wani ɗan ta'adda ba, amma dai ya yi zuwa yana yawo ya koma.
Kun samu wani ɗauki ne daga ita gwamnatin tarayya ko kuma gwamnatin jiha kan abin da ya sami al'ummar Kebbe?
To Malam Okasha, ina gaya maka wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ni dai matsayina na ɗan ƙasa mai yanci, na yi Allah wadai da riƙon sakai na kashin da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha sun kai ma al'amarin tsaro, musamman mu namu da sauran wurare. Saboda tun ranar Juma'a da sahe har jiya Lahadi babu ko saƙo ko rubutu na jajantawa al'umma da gwamnatin jihar Sokoto ko Najeriya ta hissuwa game da al'amarin da ya faru Ungushi. Sannan abin da nika son in gaya maka, garin nan na Ungushi tun sadda an ka dawo demokuraɗiyya, akwai wani jagoran siyasa da akwai nan Kebbi ana ce mai Honorable Bala Koka ne. Wallahi ba su taɓa juya mashi baya ba wani ɗan siyasa ya kashe shi garin nan ba. Babu abin da aka kawo bayan shi, shi ɗaya ya daure ya runtse ido jiya ya shigo Kebbe ya je garin nan ya ga halin da al'umma ta suke ciki bayan ita ɓarayin.
Wani kira kuke da shi ga gwamnatin jihar kuma ita gwamnatin tarayya?
To, abin da za mu yi kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, na farko su ji tsoron Allah kuma su tuna alƙawulla da suka yi ma al'umma na cewa a zaɓe su za su kare rayuka da dukiyoyin bayan Allah. An talautar da mutane kuma an kashe su. Noma ya buwaya. Yau yankin Kebbe Local Government kakkace ga wani mai yaƙinin yana iya cire abin noman da ya sa, saboda an riga an sa tsoro ga zukatan al'umma. Ya kamata gwamnati ta kula, ta ƙara ƙaimi bisa ga wanda take yi don ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar.
DW Hausa, Hausa, Hausa.